Assalamu alaikum jama'a. A yau bidiyon da na zo da shi zan nuna muku yadda za ku canza password ɗinku na Facebook. Kasancewar yawanci akwai password ɗin da muke amfani da shi na lambar waya wanda kake so ka canza ka mai da shi password mai ƙarfi. To wannan bidiyon zai nuna muku step by step, daki da daki, yadda za ku canza wannan password ɗin naku zuwa password mai ƙarfi. Amma kafin na shiga cikin bidiyo na kai tsaye, ku yi subscribe channel ɗina, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyo na zafafa irin waɗannan su wuce ku. Shi dai password in za ka canza shi a waya na Facebook yana da matuƙar sauƙi, kuma yana da kyau ku canza password ɗinku in dai kun san password ɗinku ba shi da ƙarfi, kasancewar yadda ake satar account yanzu. Za ka shiga cikin Facebook. So in ka shiga cikin Facebook, daga can sama hannun dama ga layi layi guda uku, sai ka taɓa wajen. Ka yi scrolling can ƙasa, ga setting and privacy, ka taɓa wannan arrow ɗin na gefen shi. So zai buɗe ma abubuwa, ga shi na sama za ku ga settings, sai ka shiga. In ka yi ƙasa ɓangaren security, ga security and login, sai ka shiga wajen. Ka ɗan sauko ƙasa kaɗan wajen login, ga shi change password. An ce it is a good idea to use a strong password that you are not using elsewhere. So suna dai baka shawara ne kai amfani da password mai ƙarfi wanda baka amfani da shi a wani wajen. Hikimar shi ne kar wani ya san password ɗinka a wani wajen. To amma dai ni na ba ku shawara ku yi amfani da password mai ƙarfi ko da kuna amfani da shi a wani wajen, in dai kun san ba a san shi ba, ku yi amfani da shi. Kamar yadda na yi bidiyo a baya na ce ku yi amfani da password ɗin da yake da combination na alpha numeric sannan kuma da special character, wanda yake da lamba, yake da alphabet ABCD, sannan kuma yake da character kamar at. So ba kowa zai san wannan password ɗin ba. Mu shiga ciki. So gashi abubuwa guda uku: current password, new password da retype new password. Current password shine password ɗinka na yanzu, new password sabo, ƙasa kuma ka maimaita sabon password ɗin. Sai ka sa password ɗinka, sabon password, ka maimaita sabon password. So bayan ka saka waɗannan abubuwa sai ka taɓa save changes. So wannan ita ce hanyar da ake bi wajen canja password. Sannan wani lokacin in kai zai iya rubuta maka, kaga kamar sun rubuta maka incorrect password. So a wannan yanayin ya riga yayi matsalar network ne ka samu, yana nuna maka cewa wannan ainihin password ɗin naka da ka saka ai ba shi ba ne ba, ya zama tsoho, sun riga sun canza ma kenan. Da za ka fita kai log out, in ka zo ka sa sabon da ka sa wajen canzawar, za ka ga yayi login. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan idan kana da wani tambaya ko ƙarin bayani, za ku yi a comment section, ni kuma insha Allah zan baka amsa cikin gaggawa. In dai kana da wani abu wanda baka gane ba, ba wai a wannan bidiyon kawai ba, a duka bidiyoyina da nake yi, so za ka iya kai comment a wajen da aka tanada don yin comment. Sannan ku ringa duba description ɗin na bidiyo na ko akwai wani link wanda zai amfane ku. Sai an jima.